Nisantan wannan abu idan baka ƙara mata jika wajen faɗa. Sannan na biyu daga ciki wanda zai fi na farkon muhimmanci, na taso na ji daga cikin manyan karamomi da manyan hujjoji da ake faɗe akan gaskiyan ɗariƙa da gaskiyan tafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine mene? Ilimi. Cewa in dai a ƙasar nan kake, ba ka zama malami ba sai kai karatu wajen ɗaya zana. Suna gab da su fara faɗan haka. Akwai daga cikin wani babban malami da muka zauna da shi a Fatasko, yake cewa ya san wata zawiya da ake karatun ƙawa'idi har muftasa shekaru 30 da ya wuce, amma yanzu a gidan ba wanda zai iya karanta ƙawa'idi. Shekarun baya, shekara 30. To ma'ana a lokacin da izala ta zo a farkonta, waɗanda suka kafa ta ba su iya cin nasara a kan shehannun wannan lokacin. To ni ina kallon abin da ya hana su cin nasara, shehannun ba su yi musu abin da suke so ba, suna zagi ba a tanka musu. In za a tanka musu, tankawan da bai hana ɗariƙa ta ci gaba da abin da aka gina ta akan shi. Me aka gina ɗariƙa akan shi? Kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Misri radiyallahu anhu ke cewa, at-tariqu zikrun wa muzakaratun wa akhlaq. To faɗa da yan izala bai iya yin tasiri ga shehannanmu na wannan lokacin da zai sa su rage himma wajen abin da ke gabansu. Babu wata zawiya da ba za ka je ka ga ana karatun daga ƙawa'idi har muktasa a ko'ina a faɗin Najeriya. Amma yanzu haka ne? Ba haka ba. Ba haka ba ne. To koyarwa da suka riƙe shi hannun wancan shi yasa ya zama Tijjaniyawa a wannan lokacin kansa a buɗe yake. Suna da ilimi, sun san ina aka fito, sun san ina za a. Babu wani wanda zai je zai zo ya ruɗe su. Amma yanzu sai abin ya so ya zama akasi. Yadda suke riƙo da ƙoƙarin koyarwa ya so ya fi yadda muke yi a yanzu. Akwai masu zage-zagen kamar na da, amma in za ka ƙara nasu nisbansu yanzu a cikinsu ba su da yawa. Akwai waɗanda gabaki ɗaya kuma babban wata siyasa da suke yi wanda ya kamata cewa duka mu farka mu gane, kowanne daga cikinsu yana ƙoƙarin ya sanya ma Tijjaniyawa, ‘yan izala dama bai da matsala da su, cewa shi malamin addini ne ba malamin izala ba. Yana ƙoƙarin danna izalar tasa ta yadda sanda zai fito da izalan ba kowa zai gane ya yi izalancin ba. Zai ƙoƙarin musulunci yake koyarwa, fiƙihu yake koyarwa, Sahihul Bukhari yake koyarwa. A haka a haka yake saƙa abin da yake so. Yanzu a cikin hazzakirai, ban ma koma ɗaliban jami'a 'yan academic, waɗanda suke da aƙida da ta'assub ɗin duk karatun ɗan izala ko baya zagi ba zan saurare shi ba, ba su da yawa. Kowa na saurare. Wanda ma kake so ka hana shi zai ce shi bai je yana faɗan izala ba, bai je yana zagin Shehu Tijjani ba, karatu kawai yake bada. Yanzu kana buƙatar in ba irin jil ɗin su Sheikh Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya, kana buƙatar wani shehin ɗariƙa da ya karanta Sahihul Bukhari daga farko har ƙarshe khatma a zamanin social media, a YouTube ne ko a meye, ka bibiye shi ka ɗauki karatun hadisi daga wajensa. In ka cire jil ɗinsu sa'anninsu, ina ga zai wahala ka samu. Ma'ana in kana so ka koyi Sahihul Bukhari, wajen wa za ka koya? Wajensu. Littattafan zauren namu sai ka ga suna so yanzu munafasa suke yi da sauran malaman zauren mu da suka kare.
Kusan duk littattafan da ake yi a zaure za ga sun sa sun ce suna koyarwa, kuma suna yi da uslubin da haɗɗan ɗariƙa zai ce shi fa yana buƙatar karatun nan, ba wanda zai hana shi saurara. A haka a haka har a kai marhalar da in aka so aka yi kansil ɗin Shehu Tijjani ma kwakwalwar shi za ta kama, amma da a farko aka yi ba za ta kama. To idan mutanen namu suna da laifi, to malaman ɗariƙa sun fi su laifi. Malaman ɗariƙa ina nufin samari, saboda abin nan da suke saurare a wajen 'yan izala ba a yi badil ɗin shi ba. Karatukan da suke yi, misali abubuwan da suka shafi sufanci ma, na gyaran zuciya, na gyara ɗabi'u, waɗanda za su sa mutum yana cikin wani tashin hankali a kwantar mai da shi. Sai ga yanzu za ka bi status ɗinmu, duk maganganun suwa ake sawa zamantakewa na aure. Za ga an yi shi da uslubi wanda zai jawo hankalin kowa, sai ga kowa yani kamar yadda suke tallan karatukan su, mu ma haka muke musu talla. Ba ina nufin a bari ba ne, amma kafin a bari a samar da badili, saboda abin da suke sawa ɗin mutanenmu suna sawa ne saboda suna buƙata, kuma da za su ga wani daga cikin 'yan ɗariƙan yayi ba za su bi wannan. To shawaran da nake badawa, ma'ana abin takaici mun magana da su shi Malam Nasir a kai, kaga ɗan izalawa ya sa ishiriniya yana koyarwa ishiriniya. To babban shawara shine ya kasance mun yi ƙoƙarin alhikmatu dallatul mu'min, kuma asasan wannan hikimar da muke magana da ita asali tamu ce, ba aranta zani ba. Mu koyi ware wasu lokuta namu da za mu koyar da karatun da kowane musulmi zai iya saurara. Idan za a shigar da ɗariƙan, a samo wani wuri munasib a shigar, amma ƙoƙarin mu damƙe kara koyarwan da 'yan ɗariƙa kaɗai za mu yi magana. Ya kamata akwai masu yin haka, amma kada a zama gaba ɗaya haka ake. Ta yadda kamar yadda suke ƙoƙarin su jawo mutanenmu 'yan ɗariƙa, amma yana da natsuwan ya saurari karatukansu. To me zai hana mu mu ƙoƙarin yin haka? Ɗan izala duk izala shi ya ce kai malam wani sufi ne, amma ni dai gaskiya karatunsa ina jin daɗinsa, ina bibiya, ina amfani. Abubuwan da suka shafi raddi ana buƙatarsa, amma bai kamata a ce kowa ya koma maraddi. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake muwajahan kafiran Qurayshawa, a sanda suka ga ba za su iya muwajahansa ta wajen yaƙi da silaha ba, suka koma mawaƙa. Shin duk sahabbai sun kama yin musu raddi ne? Ko su ƙwaranni ne da su wuce ɗaya, biyu, uku ba suka zama suke makafiran raddi, tare da cewa mafi yawancin sahabban manzan Allah shu'ara ne, ba wanda bai iya waƙa a cikinsu ba illal qalilin nadir, amma kowa ya rubuta kasida ne ya raddi ga kafiran Qurayshawa. Waɗanda suke da mauhiba akan abu a bar musu, amma wanda baya da mauhiba kada ya takallu. Ko kana da mauhiba, yanzu janibin ta'alli, janibin koyarwa, muna da abubuwa da yawa. Al'arba'unan nawawiyya wannan da ta zama ruwan dare a wajen sauran mutane, wani wanda ya zo ya yi ƙoƙarin riƙe wannan ƙofan a matsayin shi na sufi, yana koyar da shi da Hausa ta yadda kowane musulmi zai ansa, yana ƙoƙarin kuma shigar da abin da ya kamata a shigar na tasawuf ɗin da ya imani da shi. To mafi kyau ya kasance a sanda kake so ka hidimta ma al'umma, kana ƙoƙarin duba me ake buƙata wanda ba ne, ba a haɗa a tare a waje ɗaya ba. Musamman babu abin da muke buƙata shine karatun nan da muka gada, kada mu bari ya mutu, kada a rasa shi, karatun zauren. Musamman a Najeriya ba hanyar sanin addini sai zaure. In aka rasa zaure an rasa sanin addini.
Tabbas janibin ta'alim, littattafan ɗariƙa a samu masu yi, amma littattafan da kowane musulmi zai saurara. Wanda zai iya zama shine juz'iyyar magana na na ƙarshe. Ya kamata a ce mu wuce lokacin da za a rinka farlanta mana abin da za mu yi aiki a kansa. Ma'ana, a yanzu yadda muke tafiya, kusan duk mawdu'a ɗin da muke magana a kansu ba mu muka fitar da su saboda muna kallon za su amfani al'umma ba, wani ne farlanta mana mawdu'i. Ina da yaƙini ma'arif da nake da su cewa kusan su janibin abokan rigima duk shekara suna dirasan meye za su karantar da 'yan Najeriya a wannan shekara, wasu littattafai za a karanta, suwa za su karanta, da wani usulubi za a karanta. Misali, kamar a wannan shekarar da muke ci, babban abin da ya fi taɓa musuluncin 'yan Najeriya shine sukan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance an zauna a wannan shekarar an fitar da wasu littattafai da za su magance matsala da waɗanda za su yi. Ya kasance risalanmu a wannan shekarar, ya za a yi mu wanke ma mutane dattin da aka sa musu game da manzan Allah da sahabban manzan Allah. Aiki ne na tansir a ƙarƙashin kuma ta'alim da koyarwa. Shekara mai zuwa wace matsala ce? Kuskure ne ka bari wani, in ya zama dole kai ka farlanta mai maudu'i, ba shi ya farlanta maka ba. Ma'ana, ya ɗauko ta ƙadiyya yana ta shirme, ya sa ka kai kuma dole ka zo kai mai mene, kai mai raddi. Ya farlanta maka maudu'i. In ma za ka yi maudu'in da aka farlanta maka, to kai ƙoƙarin ya zama kana da risala. Kada ka zama kana abu baka da alƙibla. Ma'ana, da'awar da kake yi, wata risala kake so ka isar, me manhajinka wajen isar da ita? Shin a kowane shekara kana tsayawa kai makanka muraja: a wannan shekara muhadara nawa na yi, gari nawa na je, wata risala ne ƙoƙarin isarwa, me nisban nasarar da na ci, ina ne nake da fashal in ƙoƙarin gyarawa? Kai kanka ma ya zama kayi tansikin kanka din, ballantana tansiki na jama'a. Yanzu ƙaramin numuzaj wanda insha Allah shi zai zama na karke, a Zaria shekara kamar 7 da ya wuce, akwai anguwar da kusan duk waɗanda ke anguwan mutanen Albanin Zaria masu zaɓin tashaddud, ƙannin 'yan Boko Haram. To Allah ya kawo wani bawan Allah ya gina masallaci da makaranta. Aka yi ƙoƙarin zaɓo waɗanda za su iya riƙe wajen ba tare da a zo a yi muwajaha da 'yan izalan ba. Su da kansu suka ga uslubin yadda ake ba da karatun, suke barin masallatan suke dawowa wajen. Kuma yasu ka ga a wajen sun ɗauko wani littafin ɗariƙa suna koyarwa, tare da cewa duk muƙaddaman ɗariƙa ne. Karatun ɗariƙa ya ya zama a zawiyya, ya lait ya zama a zawiyya. Amma a sanda aka zo masallacin da ba 'yan ɗariƙa kaɗai ke zuwa ba, kai ƙoƙarin cewa waɗanda ba 'yan ɗariƙan nan da ke zuwa ba kada a rasa su, a rinka ƙoƙarin su ma shayar da su abin da suke buƙata. Kowanne shi haka Allah ya so subhanahu wata'ala, kowa da daurin da yake ba musulunci, kowa da inda ya riƙe. A wannan lokacin da muke ciki, muna wani lokaci ne da ba a sanin Shehu Tijjani ta ƙarƙashin littattafan da aka rubuta a kansa. Ana sanin Shehu Tijjani ne a masa hukunci ta ƙarƙashin masu cewa su almajiransa. Kusan duk masu ƙin Shehu Ibrahim, ka ce dan Allah ka karanta wani littafi ɗaya mai shafi 100 da yake magana a kansa, tarihin rayuwarsa da ahdaf ɗinsa da aƙidarsa da waye, bai karanta ba. To ta ina kake ƙinsa? Za ga masdar ɗin nasa shine mene? Masu cewa su almajiran Shehu. To ba ƙaramin khiyana ba ne da cin amana ya kasance ka zama mai ƙara ma shehinka, mai ƙara ma maƙiyan shehinka yawa.
In baka ƙara mai masoya ba, bai kamata mene ba ka ƙara masa maki. Akwai wanda ƙiyayyar ba ƙiyayyar haka take ta zo a zuciya, amma kakka bari ya zama mummunan sulukinka yasa yake ƙin shi. Ma'ana ƙoƙarin babban abin da sufaye suke da shi, babban makaminsu shine ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'u masu kyau. Idan ba mu yi nasara wajen koya ma wahabiyawa ɗabi'un sufaye ba, to kada mu bari su yi nasara wajen koya mana ɗabi'unsu. In ba mu yi nasara wajen koya musu ɗabi'an sufaye, kada mu bari su yi nasara wajen mene? Koya mana su. Kuma dama ɗabi'a ba ta shiga cikin lokaci ɗaya, tana shiga kaɗan kaɗan ne. Sai ka ga wata ɗabi'a ta shige ka, baka san yaushe ta shige ka ba, hatta kai marhalar da ba za ka iya rabuwa da ita. To kullum sadda kake wani abu, kakka manta da kai waye, wani tarbiyya ka taso da shi, a wani gida. Kakka bari ka taso a gida mai kyau da tarbiyya mai kyau, ba wahabi ya zo ya koya ma ɗabi'unsa. Da wannan ne zan rufe kalmomi na, wanda kusan dama zaman namu kusan zama ne na ta'aruf da kuma ƙara ma juna sani, injazar ta'bir, da kuma ƙoƙarin nuni akan cewa ilimin addini kuskure ne a matsayinka wanda ba malami ba ka ce wai kai hujja kake dubawa. Ma'ana in ɗan izala ya kawo hujja za ka ansa ka ƙyale na ɗan ɗariƙa, in ɗan ɗariƙa bai kawo hujja ba, ba za ka ansa ba. Kafin ka sa ma kanka wannan manatsin, ya kamata ka san meye hujja. Yani da yawa ana ruɗan mutane, sai ka ga mutum wai ana ɗauko shirme ana jingina ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai yana cewa ya ansa saboda an kawo hujja. To me hujja? Nassin larabcin fa in ba a fassara ba baka san ma'anar shi ba, kuma mai fassara zai fassara yadda yake so ne, wai kuma ka ce ya kawo hujja saboda haka yadda. To musulmai sun kasu kashi biyu kamar yadda suke cewa, akwai wanda ya kai matsayin ya dogara da hujja, akwai wanda hujjansa malamin da ya nutsu da shi. In dai ya faɗa kawai, har wannan ka'ida ce ta malaman usulul fiqh, suna cewa a sanda wani ya zo ya tambaye ka hukunci a addini, kaza haram ne ko halas, ka ce mai haram ne, in ya tambaye ka hujja ka gaya mai shi. In dai har zaka tambayi hujja, to ka je ka bincike da kanka gano hukuncin mana. Shi mai tambaya ai muƙallidi ne, ami ne, kawai zai nemi waye zuciyarsa ta natsu da shi, ya san ya je makaranta, ba wai shi ya mai da kanshi malami ba, ya san malaman da ya je karatu a wurinsu, ya san tarihin karatunsa da aiki da karatun har zuciya ta nasu. Za ka je ka tambaye shi mai hukuncin ka, za ya gaya maka, baka buka, shi ne hujja. Amma wanda yake duba hujja, to bai kamata a sasan ya je ya tambaya ba, ka je a ƙarƙashin hujjar ka fitar da abin da kake so ka fitar da shi. To wanda yake bai kai matsayin ya ijtihadi a musulunci ba, to a san da ya ce wai shi hujja zai dogara da shi, to ya mai da kanshi ƙwallon. Yanzu sanda aka saurari 'yan shi'a da hujjojinsu da waye, za ka ce suke da gaskiya. Ga wanda bai san hujjan ba, bai kai matsayin malami ba. Da za ka je haka ka samu wahabiyawa, ka je yadda suke rattaba ma'lumat ɗin nasu, za ka ce mene? Sannan ka dawo ka saurari sufi. Duk me yasa ka zama ƙwallon? Saboda mene? Baka san me hujjan ba, baka san ya ake kafa hujjan ba. Za a kawo maka abin da ba hujja ba a ce hujja, za a kawo hujja a ce ba hujja ba. Saboda haka ina ba da shawara ga wanda bai kai wannan matsayin ba, ka je ka nemi malami, musamman malamin zaure, su ya fi kamata a nutsu da su a wajen koyon addini, wanda ba duniya ne a gabansa ba, ba ɗan siyasan addini ba ne. Kuma ka tabbatar mai yayi karatu, aikin shi karatu, aikin shi koyar da karatu. Duk sanda wani abu ya sarƙaƙe maka addini, ina za ka je? Amma kuskure ne ya zama masdarinka addini mene? Media. Duk wanda ya zo ya magana kawai za ka saurare shi, ka ɗauki maganganunsa ka yi aiki da shi a addini, baka san waye shi ba.
A ina ya karatu, suwaye malamansa, me ya karanta, me ya gane, bai kawai ya gaya maka abu ka ɗauka, kana wasa da addini. So ina ba da shawara akan wannan: duk inda za ka, kakkamanta da malamin anguwanku nan da yake koyar da karatun zaure, kakkamanta da shehin nan naka. Duk wata matsala na addini, kakka dogara da wani daga sama da ya zo baka san ina ya fito ba. Da fatan Allah ya gyara al'amuranmu, ya gyara zukatanmu, ya gyara ayyukanmu, ya amfani da mu wajen hidimta ma musulunci, ya yi amfani da mu wajen hidimta ma bayansa, farman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Barka da sauka gurin surutu. Allah ya saka da alkhairi.
Fadilatul Doktor Sheikh Ahmad Tijjani Al-Abhari kenan, da irin wannan gwalagwalan zantuttuka da ya shayar da mu, wanda wannan topic ɗin ɗan wani hira ne muka yi shi yau da safe, kuma kun ga gashi an mai da shi karatu wanda za a iya yin talifi a mai da shi littafi, domin wani lokaci mukan iya hira da shi ya ce to ai shi kenan, wani kafin kwana 2 3 ya ga rubuta littafi.
Sayyidina.
Yanzu akwai littafin da ya al-Iktisab wanda ya yi domin matsalar fyaɗe ɗin nan da ake ta yi, ina ga kai shafi kusan 100 ne daidai ko a cikin kwana 2 aka yi shi. To duk irin wayannan wato suna nan a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Mu Allah ya mu wannan falala. Da 'yan cece ku ce ne da yanzu an yi ta ya ce kaza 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 kaza. To amma da ke ana yi ne dan Allah, kuma wato a ɗariƙan Tijjaniya irin wannan ya ce misluka alf. Ɗariƙan Tijjaniya da ka dinga ganin falala wanda an ɗaga ta ta kai ta buwaye duniya. To wannan kuma ya ka same su suna nan a cikin ƙasa, saboda wato girman abin. Wasu da yawa ma abin da ya kai su ƙungiya wato nan ɗin ne sun yi sun yi sun yi su shahara ne sun gagara, saboda ko ina suka jiya su ga malamai sai su ce kai yanzu fa ina neman suna ne, ba wai Allah nake son bautawa ba. Kai na zo ƙungiya ku karɓe ni, Allahu akbar, ya shikenan kai ka ji a cikin duniya. Allah ya tsare mu. To alal haqiqa a cikin jawabansa kafin na je ga shi wato zakin faida Sheikh Abdul Fatih Athani Attijani, ina son ƙara jin hankalinmu. Na san duk wanda yake nan jikinsa ya mutu ƙwarai da gaske, saboda wata irin fikira ne wanda ba kowa yake ganowa ba sai malami. Kwanan nan ga Sheikh Abdul Fatih da ke an ɗan yi zama hakan nan ƙarƙashin Fursanul Faida, wanda ƙungiya ce da ta haɗo dukkanin matasan ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, wanda kuma alhamdulillahi mun zauna an tattauna masail. Dakta ba dan bai je ba da sai in ce jawaban da aka yi a wajen su ya zo yake gaya muku ana. Saboda me yasa dukkanin wani irin manhaji da Yahudawa suka bi suka yi ƙoƙari suka so su canza direction na musulunci, Allah ya ƙi yadda, to shi Wahabiyawa suka ɗauko domin su canza direction da sufaye. Wannan manhajin na farko shine suka yi ƙoƙari na su kori ɗalibai daga cikin zaurukan ilimi. Za ka iya ganin malami tun safe har dare na zaune domin ya ba da ilimi, amma zai ka je ka rasa ɗalibi ɗaya tak da zai je zauna kullum ya zo a lokacin da ya kamata ya karatu. A zauren nan ne sai an ɗauki littafi an baka, duk da cewa hali ya zo da cewa yanzu ana wato wai ainal mafar, kowa yana ina ne zan ci, ina ne zan ci. To sai ya zamo karatun ma yanzu ya zamo ya yi ƙarƙashin ƙasa, sai da kowa yana neman yaya za a yi, yaya za a yi. To amma duk da haka sakaci ne namu yayi yawa, sakaci ya yi tsananin yawa wajen a koma ga makaranta. Shi yasa kullum muke ƙoƙarin matasa su tashi. Wannan fauda da ake yaɗa mana na hayaniya da baragada da barahasa da kuke ta kallon su, yau wannan ya fito bai gama ba, wancan ya fito, jibi wannan ya fito, duk burinsu so suke a fito a tanka musu akan wani matsala wacce take wato karaman matsala, su kuma su ci gaba da zuwa suna barna. To wannan tactics ne wanda 'yan siyasa suna amfani da shi. Yanzu ne sai a saka muku wani hayaniya 'yan karama, su sun je suna ta satan kuɗin ku.
Yanzu nan sai muku kaza ya karama, su sun je suna kaza, da an zo za a yi wannan sai a sako muku wani rikicin ka. To duk wannan abin shine Yahudawa suka yi amfani da shi, Wahabiyawa ma suke amfani da wannan tactics din domin su juya direction din tasawuf, amma Allah ba zai yadda ba. Wannan yasa dukkan wa'innan fikirori za ku kula da karatuttuka ana yin su, musamman rudut. Ba zan manta ba, a zaman da aka yi mun tattauna wannan matsala akan cewa akwai wa'inda aka duba kamar ahaliyarsu ba su da ala da ya shafi fannin raddi, amma kuma malamai ne. Misali mutum ya karanta daga abin da ya shafi fannin fiqhu, to kaga akwai abin da research ba fanninsa ba ne. To sai kuma kaga yana ƙoƙarin shi ma ya saka kansa ta haka. To a nan a maimakon ya zo ya ba da kariya sai ya ba da karaya. A maimakon kariya hey mene sai karaya. To kaga dole yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya yi tamakkunin kansa. Duk wannan ishara ake wa mutum ya tashi ya koma ya je ya nemi ilimi. To wannan matsalar da ke faruwa, mun yi iya ƙoƙari wajen muga ana contacting din dukkanin wanda aka ga zai yi magana, a saita shi akan menene ya cancanta ka yi. Mun buɗe karatuttuka, in ban manta ba kusan shekara 2 kenan, wanda karatun zaure Shawal Fati yana yi duk ranar Alhamis ko mu muna gabatarwa ranar Juma'a. Sannan ga Sheikh Burhanuddin yana yi ranar Laraba, Sheikh Junaid yana yi ranar yaushe ne? Ina ji ranar Litinin. Sannan da wasu lokuta hakan nan da ake yin tabaduli, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, ana raba ranaku. Su Sheikh Munir suna yin su ma littattafai wanda ya shafi fiqhu da shauransu. To amma abin da zai baka mamaki, wannan karatun da muke yi din, sai kaga an yi karatun ma mutanen da za su zo su saurara akalla in dai kana yin martani ana samun mutum 500, 1000 a lokacin da ake saurara. Don da kai karatun zaure akalla dai da kyar ka samu mutum 60, mutum 113, saboda zuciyar mutane ga baki ɗaya an yi conniving ɗinsa, an canza wa mutane tunani, ko ba komai ba ne wanda suka canja wa'innan masu zuwa da hayaniyar. To lallai dole mu yi ƙoƙari a farauto matasa. Karatuttuka da ake, yan uwa, ku yi ƙoƙari wajen bibiyar littattafai da ake gabatarwa. Ba zan manta ba, karatuttukan da muke yi na zaure, idan ka buɗe ido ka sa ido ƙwarai da gaske, sai ka ga masu zagin ka in kana yin martanin su suka fi cika, sun sa ido suna koyon karatu. Wa'innan ba masu zage-zagen kaza kaza ka, wani iya ma zage ka zaci kakansa na bakwai ma ba ma guje, saboda ya iya zagi. Amma kuma in kana karatun sai ga su din ne. Ashe wannan dole ne yan uwa, abin da muka haska a nan shine idan ana yin karatu da ake gabatarwa, wayanda muke gabatarwa na ta'alim, to lallai yana da kyau ku yi ƙoƙari a koma kan ta'alim ɗin nan sosai. Duk da cewa wani lokaci mukan duba wasu suna da uzuri, wasu mu suna zuwa zaurika da ke a zauren dai ba a saba yin abin da ya shafi martani da za a wanke musu zuciya ba, sai zama a midiya suna bin martani, a zaure suna bin ilimi. To amma dole a haɗa biyu, karatukan da malamanmu suke yi na abin da ya shafi addini, to ya kamata ya wajaba ga dukkanin matasa su yi ƙoƙari wajen tashi suna ƙoƙarin yaɗawa, wajen ƙoƙarin bibiya da wajen saurara, su san a ina ne za su ɗauki addininsu. Wayannan shawarwari da doktor ya bayar, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda na san suna nan da yawa. A Sheikh Abdul Fati zai tsinkayi wasu daga ciki da wasu jawabai da zai yi, ga nan kuma Sheikh Burhanuddin zai tsinkayi wasu da jawaban da zai yi, wanda akalla ko da minti 5 ne a akalla ana bukatan aji da gare ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdul Fati, bismillah. A afu, ai sai an yi magana, sai an yi magana.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, babban bako, ko da ke ba za a ce bako ba, gida ne, babban shehi Fadilatul Doktor a Sheikh Saidi Ahmad Tijani Al-Azhari, wanda ya gabatar mana da waɗannan gwalagwalai na jawabai masu albarka, tare da
A Sheikh Ahmad Tijani wanda suke tare da ɗan uwa wanda ban riƙe sunan shi ba, Saidi Ismail da kuma Saidi Muhammadu Nasir, ga Shehu Burhanuddin, ga dai yan uwa kullum bismihi wa laqabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Dakta, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka da alkhairi da waɗannan jawabai da aka gabatar, wanda ina burin a nan ana jawaban ina ta kallon fusakun wasu wanda na san hakikatan ɗaliban ilimi ne, kuma wanda wannan bayanai ina son su zamanto kamar wato kifiya ce da za su nufi wato so ya dai kalbikum ta zauna a ciki, ba don komai ba saboda wani irin yanayi da muke ciki. Duk abubuwan da yake faɗa yana faɗan abubuwa ne waɗanda suke haƙa'iq, wanda ɗaliban ilimi yana da kyau su lura da waɗannan abubuwan, domin abubuwa suna ta canzawa, suna ta tafiya. Wasu suna zaton suna karatu, amma kuma na shi Muhammad Nasir ya cewa karatu suke ba, kila karairayewa suke yi. Wallahi abin akwai abin takaici. Kamar in fara da wata nukuda da shi Muhammadu Nasir ya gabatar yanzu, za ka ga a lokaci ɗaya, musamman a wannan zamani na social media, sai ka ga ka sa za a yi karatu a karamkunla, amma sai ka ga idan raddi ne kankace meye, yanzu nan za ga mutum daga farko ma, tashin farko za ga kawai malam mutum 100, kafin minti 2 300, kafin kankace me sai ga mutum 1000 da suna binka. Amma lokacin da ka zo za ka yi wani karatu akan abin da ya shafi na karantar da wani littafi ko ilimi, sai ka ga ɗaliban ilimin ina suke? Sai ka ga duk sun ja baya. To wannan abin akwai abin takaici kuma akwai abin tsoro. Sannan kamar batun bayanin da dakta yi, ku lura da abubuwan da suke faruwa yanzu, musamman a zawayenmu. Mu abin da muka sani tun tasowar mu, duk da shekarunmu ba yawa yake da shi ba, amma mun taso mun ga zawayenmu da iyaye da kakanni, abin da aka tashi shine kawai kullum ka tashi a zawiya karatu ne. Karatu, ka ɗauki allo ka gurza da yamma, ka je a gurza littafi da daddare, a gurza littafi. A cikin 24 hours idan ka ɗebe kusan awa 18, sai ka ga duk karatu kake yi, baccin ma sai ka rasa yadda ake yi ka same shi. Amma yanzu sai waɗansu abubuwa suna nema su canza a zawaya. Wasu suna shigowa da da'awan suna koyar da addini, wayar kuma ba addini ba ne. Musamman abin da suke koyarwa abubuwa ne da idan mutum ya hau irin wannan keken nasu, zaƙin baki ne zai iya zuwa ya hatsari. Dalili shine zaka iya samun mutane yanzu kawai sai ka ga ɗalibin da akaran kula muna magana da wani sai ce wai ya zo zai ɗauki karatu, ka akaran kalla ƙawa'idi ya mun ƙarami. Na ce ƙawa'idi ya ma ƙarami? Ƙawa'idi ba. Kuma yawanci mutanen mu sukan ɗauki ƙawa'idi da sauƙi. Kun ga wannan ƙawa'idin, billahi allazi, farko farkon sannan da kuke gani wajen waɗannan sifatu na Ubangiji, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin dakakken malami ba ne zai maka bayanin su. Allah kaɗai ya san bayani na tauhidi da aka ƙunshi a wannan gurin. Gane su kawai mu dai mun tashi ana kawai kila an tashi ana gaya maka asbatun nafsiya, alwujud, wane ne, alqidamu, albaqa'u, sai ka ce alqidamu dadewa, amma ka ce dadewa ba baka san hakan ne ake fassarawa ba, haka ba ne. Albaqa'u wanzuwa, wal mukhalafatu sassabawa kamanni, ko haka ake yi ko? To kun ga waɗannan karatun mutum yakan ɗauka kawai kamar zaka karanta su haka ne, amma yanzu inda zaka ɗauki littattafan da suka yi sharhin su, manyan littattafai, da sai ka sha mamakin wani irin karatu ne a gurin. To amma ku duba a irin wannan littafi na ƙawa'idi, wani ya zo zai yi karatu yake cewa shi ƙawa'idi ya mai ƙarami. Da aka ce mai za a sa mai akhdari, sai ke to zai ɗan yi maneji. Wallahi tallahi. To amma dai da yake kana son yayi karatun, zuciyarsa kana son kar ya tafi bai yi karatun ba, dan in ka ce ba shi a lokacin ya fara zuwa da su Bulugul Maram ne, ya fara zuwa da su Riyadus Salihin. Ai za a ɗauki littattafan hadisi, kaga mutum ya riko Sahihul Bukhari ya kinkimo ta yana yawo da ita anan, ai zan je masallacin malam wani. To wani yana ɗaya daga cikin, ba cewa kai karatu babu kyau ba, amma yana daga cikin barnar da Izala suka ɗan fara yi wa mutane.
Shine ɗaukan su da haɗa su da ummahatu. Mutumin da bai iya komai ba sai a ɗauke shi a kai shi kan wasu manyan littattafai, wanda idan ya je zaka samu ba wai karanta baƙaƙen Bukhari ko hadisan da yake burge shi ba, a'a, wani lailayo wata magana da malamin zai yi ya burge shi, ko ya zagi Buhari ko ya yi mai ƙarya. In saurayi ne, goro ne, ya ji ana taɗin aure, ana yana Allahu Akbar, sai ka ji ya ce kai, Bukhari yau yayi daɗi. Bukhari ne yayi daɗi ko wani hira ne maka daɗi? To irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka cutar da mu a wannan zamanin. Amma ina gaya wa 'yan uwana matasa cewa lallai lallai kowa ya san yadda dare ya yi masa ta hanyar da zai zo ya je ya samu wanda zai zawiya ko wani guri da zai je ya dinga karatu a gurin. Kar ka zamto kawai kullum kai baka da wani abu. An ce batun yanzu misali maganar da dakta yake yi, an shagaltar da mu da waɗansu abubuwa, wanda abubuwan da aka shagaltar da mu sai dai Muhammad Nasir, ni wani iri ne, an ina magana ana magana sai ji hankali na ya rabu. Afuwan, ma'azaratan.
Ma ja'ala Allah.
Eh, da min qalbayni fi jawfi. Ka san su dakta su a hatu bi kulli shay'in ilman. To wa suduruhum kanat awsa min sudurina. To abin da yake akwai shine, yan uwa, za ku samu yanzu da yawa daga cikin yan uwanmu matasa, a maganar da ake Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, abin da ya shafi raddi ya fi burge su, wanda kuma wannan abin hatsari ne. Abin da ya kamata shine kowa ya kamata ya san da safe me ka karanta, me ka barin baku. Wani malamin mu yana gaya mana, ya ce a America akwai wata jami'a wanda idan ɗalibi a rana baya iya karanta feji 350 bai sai shiga wannan jami'a ba. A rana in baka iya karanta feji 350 ba za ka iya shiga wannan ba. Amma abin da zai baka mamaki, za ka ga musamman 'yan uwanmu mata nan suna da kaifin basira da me, amma sai ka ga ta wuni tana karanta Ruwan Bagaja, ta karanta na ɗaya, ta sa a nemo mata na biyu, ta karanta waɗannan abubuwan da ake shigo da shi gidan rediyo. Amma yanzu da za ka zo shafi ɗaya a cikin Akhdari ka karanta mata, zai ka ji tana yayi yawa. Sai ka rasa wannan wani irin musiba ne ya shiga cikin al'ummarmu, wanda hatta raddi da ake, wanda alhamdulillah mu su dakta muna da ɗan bambanci da su, mu muna ɓangaren raddi sosai sosai. Amma abin da zai baka takaici, wallahi yadda Shu'amman Nasir ya faɗa, sai ka ga waɗansu ba su ma fahimci ma me raddin ba. Yanzu kowa kawai ya mai da social media gidan shi. Wani bismillah kawai in yi sai ka ji ya hatsari a cikin ta.
Bid'a.
Eh, bismillah, ballantana je wajen salati, kar ka je kuma a ce maka zai buɗe littafi, sai ka ji abubuwan ba ce akai ba a kuskure ba, ana yi, amma akwai wanda daga tashin sa kasa wannan bai tashi mai kyau ba, hatsari za a yi. To irin waɗannan abubuwan suna nan, sai ga mutane sun mai da social media. To abin da yake akwai, tsakani da Allah, tsakani da Allah, mutum kar ya mai da Facebook nan ne gurin ɗaukan karatunsa kai tsaye. Wallahi kar ka yi haka. Idan ma misali ka dage sai ka mai da wani abin da ya shafi intanet wajen karatunka, to ka tafi akwai malamai waɗanda su ba wai suna a'a, littafin da kake so ka karantar, musamman Larabawa, idan kana jin Larabci akwai waɗanda za ka samu sun karantar da irin waɗannan. Idan kana bi za ka ga sun karantar da littafi kaza, fanni kaza, fanni kaza, ka cicciro waɗannan bidiyon kana bi a hankali a hankali, ka samar ka koyar da kanka wannan. Amma ya zama na misali, ya zama na ce kawai kullum a wajen social media shine wajen ɗaukan karatun mutum da sauransu, wannan akwai hatsari. Kuma abu na biyu wanda nake son ɗan yi tarkizi a kai, afuwan ba na son tsawaita, shine shagaltar da mu da aka yi da waɗansu ƙadaya waɗanda suke suna jikin suna hamish ne, ba su ne ainihin muhimman abubuwa ba. Kamar yadda dakta ya faɗa, yanzu ba ku misali, za ga an zo watan Maulidi, gashi yana dinkaro mu, Allah ya sa mu kai cikin lafiya da imani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga idan watan Maulidi ya zo, sai ka ga an je wajen Maulidi, sai ka ga ana taraddi hujjojin Maulidi, hujjojin Maulidi, malam wani ya yi kaza, a yi wuta a da irin waɗannan. Mu muna daga cikin masu yin wuta kuma muna jin daɗi, amma dai wajen Maulidi, wajen Maulidi, to wanda ya kamata a ɗan seta abubuwan, a duba a gani, a duba. Mun je wani Maulidi, ina tsammanin ko Kafancan ne ko wani gari ne a wajen yankin Kaduna, sai wani mai maulidi yake cewa karwa kalla mun san ku dai, yau muna son a shayar da ni, kuma bai san a manhaji na a wajen Maulidi. To nan kuma annabi ne, saboda shi ka faɗa annabin ga wanda baya son ya ji ana faɗa, shi kansa raddi ne.
Shine maraddi.
Shine raddi. In ya zo kar ya shagaltar da kai da cewa qala Ibn Taymiyya a wajen maulidi, a ka faɗi annabin sallallahu alaihi wasallam, ka shawwakantar da mutane ya ga suna rangaji kaman rassa a jikin bishiya saboda jin daɗi, saboda faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asalin cikakken raddi. Kuma mutane su tashi alal akalli ka ba su wasu halaye na manzo Allah, ko hali ɗaya mutum ya tafi da shi, ko rarana ɗaya ya canza saboda albarkan zamansa a gurin maulidi, kai ka samu riba. To yan uwa, a taƙaice magana ta gaskiya, musamman yan uwanmu matasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna da wani irin mustaqbal waɗanda komai Allah yana iya ya canza. Ma baina tarfata ainin ko wan fita ta yubaddilu min halin ila halin. To amma dai muna da wani irin mustaqbal muhib jiddan, saboda gaskiya yanayin karatuttuka yanzu, yanda ake karatuttuka, ka je ka ga zauri, sai ka ga zauren ma malamin ma ya zauna, wani ilimin nashi har sai ya yi hummuna ma ba zuwan ɗauka ba. Duk irin waɗannan abubuwan kuma abin da aka cuce mu da shi, sai ka ga mutane yanzu duk abubuwan da ya shafi, musamman abin da ya shafi fiqhu, da wasu bayan Allah suka zo sai suka nuna mazhaba ma, amma bu mazhaba ƙauyanci ne. Ta yaya za ka yi ka zo kana takura ni, kana ce min in bi Maliku ko in bi Abu Hanifa ko in bi Shafi'i? Ni kawai zan ɗauka daga yadda suka ɗauko ne. Ya ga annabi ya ce zan ɗauki maganan Maliku. Allahu akbar! Kai ka ce kamar Imam Malik ya zauna ne ya ƙirƙiri wata jarida mai suna Malikiya ya faɗi maganganun sa a ciki, alhali lubbin maganganun manzo Allah ne suka tato maka, suka tato maka. Me ya jawo ko wannan damuwan da muke ciki yanzu da kuke ganin ana ta kokuwa da wasu kamar irin Sabul Jabbar da sauransu? Me ne? Ba dinkaran zatin annabi kai tsaye da kakaka ba ne.
La ilaha illallah.
Wanda annabi ya yi wa mutane yawa a karamakan lawo, ba yanda za ka tafi, wallahi tallahi ba yanda za ka tafi kawai ka tafi ka ce za ka tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ka biyo wasu dan malamai ba. Daga ran da ka sake aka fara raina malamai, ana nuna maka malamai ba su kai ba, ba su kai ba, kai kawai annabi za ka tafi, to ba za ka samu annabi ba, tun a hanya za ka yi hatsari. Amma ya zama da ka bi malamai, malaman nan su gwada maka, malaman mazhabobin nan, an zo littattafanmu na fiqhun nan, tun abin da ya shafi su qawaidin nan, su akhdarin nan, su iziyan nan, risalan nan, su askarin nan, su muktasar ɗin nan, ka karance su. Wani damuwansa shi ya fi so ya ji an ce masa qala Allahu qala rasul. To ai a cikin su waɗannan su ne qala Allahu qala rasul din. Yanzu misalin da malaman mu suke bayarwa, idan ka je ka ɗauki paracetamol ko ka ɗauki Panadol ko Cafenol, ai daga jikin itatuwan bishiya aka yi su, ba ka ba ne ba? Kawai sai ka tashi wata rana sai ka ce, hawa malam, shi wannan likitan sai ya je ya kai paracetamol ɗin nan kamfani an sarrafa shi ya dawo fari tas, bayan na san da itacen dalbejiya aka yi, bari je in kari dalbejiyan in ci gaba ɗaya kawai. Ita ce dai magani, amma ka je ka kari itacen dalbejiyan ko ka ci ganyen, zai maka? Ba zai maka ba. Me ake so ka dawo? Ka dawo daga ƙasa ƙasa yadda aka yi ta sarrafa shi, aka tankaɗe shi ya zamo garin nan aka baka, ka iyaye maka magani. To littattafan nan da za ka tafi da kaka ka ce wai za ka tafi sama littattafan hadisi, kamar su ne manyan itaciyar dalbejiyar da sun fi ƙarfin ka, in ka iya za su zamanto maka ƙaya a makogaro. Amma ka zo ƙasa ƙasa, malamai su shirya maka abubuwa, suna nuna maka kai kaza, kai kaza, kai kaza. Idan ka zo tun daga kan akdarin nan ana baka, ana baka, wata rana in ka zo daga an je an buɗe maka littattafan hadisi, ana ce maka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza kaza, sai ka ce to ai wannan na karanta shi a akdari, malamin akdari ya ce min kaza. Sai ka ga a lokacin abu ya haɗe maka. Amma ka tafi nan direct yanda ake koya wa matasa, ana tafiya haka ɗin nan, gaskiya abin da gyara. Muna kwadaitar da matasa na mako ina da wanda suke sauraron mu nan da wanda suke sauraron mu ko ina, ya zama na cewa kana da wani guri na ɗaukan karatu da za ka je ka ɗauki karatu. Kar ka yadda ka zauna haka. In dai addini da ka zama akwai wani zaure na ilimi na musamman da kake zuwa gaban malamai, ka naɗa ƙafafunka, ka sha, ka sha, ka sha, ka sha, ka ƙoshi tukunna dam. To in Allah yadda zaka ga ba za ka zamanto yar tamola ba. Da yanzu mutane yawanci kwakwalen ya zamanto yar tamola, har da ni a ciki. Za ga wannan malamin ya ce kaza, eh gaskiya ne ya kawo hujja, wani yana zuwa ya rushe shi, ka to ai wannan ya fi hujja. To matsalar duk daga kai ne, daga kai ne ya. Amma in ke zama ka gane hakikanin abin da yake faruwa, ka tsaya ka yi karatu, to shikenan fannin karatun na a karanta shi, sannan kuma ban da raina malamai, domin abin ya shiga ɗani. Ina kallon wani kaset, abin takaici, na ga Muhammad Shu'aibu Nasir, wani malami yana Su azzuhurin nan duk su ne matsalan addini, munafukai.
La ilaha illallah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Bahaushe.
Eh, Bahaushe ya ibnu ma'inin duk makaryata ne. Wani ana zuwa ana asahul kutubi ko ausahul kutubi, la ilaha illallah. To irin wannan abin tun kana ji ka ji abin ya maka gingime mai, har sai ka zo ka ji kana ji kana dai ƙarya ne, amma baya taba ka a zuciya. To kuma sai ka ga kana ilimi yana yin ƙasa ƙasa, ilimi yana yin ƙasa ƙasa. Da haka kowane ilimi a karanta shi bidikka, a tsaya a karanci Alƙur'ani da kyau bayan an haddace shi, a karanci ɓangaren abin da ya shafi hadisi, a karanci ɓangaren fiqh, a karanci ɓangaren su lugha, a karanci ɓangaren da sauransu, kamar yadda dakta ya faɗa. Ya haƙuri shan man nasa, ni mutum ne mai ɗan surutu wani lokaci. Za ku ga wai yanzu yadda dakta ya faɗa, wai ko shan man Nasir ne, wai ɗan izala da karantar da ishiriniya.
Dakta.
Ɗan izala da karantar da shiriya. Kai ka san akwai wani shiri da aka yi maka kawai ana so malam sai an maka sata, an mana sata in shi burana ya an farauto mu. Dan izala da karantar da shiriniya. To amma ba cewa ake dai kar ka ji shi ba, amma dai mu ni yanda nake tare, yanda nake ganin da dakta, in za a ji su din, a ji su dai a hankali a hankali, saboda abu ne mutum ne zai baka abinci mai kyau amma sai ya ɗiga maka guba ƙwaya ɗaya a ciki. Dis to wannan guba ɗaya za ta iya kashe kan baka yi a hankali ba. So amma in ya zamana akwai kana da murabbi mai rainanka, to in Allah yadda zaka ga ka dace. Kuma musamman ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani. Wannan ɗariƙa Shehu Tijjani dama ita ɗariƙatul ilmi ne wal ulama. Shehu Ibrahim ya ce tariqu mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ashe baka da wani ƙofa a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani dai, to hanyar ka biyu ne kawai, Alƙur'an wa sunna. Sai ka fahimce su sannan ka fahimci me fiqhun dariƙa. Amma in ka zauna haka kawai, ka zauna kawai sunan ka kai dan dariƙa karan lawo, riƙe carbi yana da kyau, amma aka bakka da shi shi kadai, Allah akwai matsala, akwai matsala. Zamanin ya canza, ya zama wani iri. Dan Allah mu daure mu karatu, mu ta karatu, mu ta karatu. Shi karatu ana neman sa ne tun daga an ce wai minal mali ilal lahadi, tun daga zanin goyo har zuwa kuma yanzu dai ku duba dakta, yanzu kun gan shi ya je jami'a wacce take arika, ko yanzu ne ta dawo jami'a, da jami'a ne, yanzu kuma ta zamanto jami'a, ta haɗa abu biyu. Shine yake gaya maka daɗin a aljami'a ne gurin kaman waje ne na zaure haka wanda ake abubuwa bi duka. To amma tun da zamani ya zo sai ta tashi daga jami'a ta koma jami'a a suna, amma a aikace duka biyu kuma tana yi. Azhar tun daga can ya yi karatuttuka na tun daga ƙila har digiri, tun yanzu gashi mazaunin dakta ne da kuke kallon shi a nan, jibgegen dakta kuma wanda da first class.
First class.
First class ya fita.
Star uku. Star uku a fannin ilimi.
To da haka dan Allah da annabi irin wannan muke ta so mi ta gani, mi ta gani. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin tafiya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kun dubi yanayin shekarunsa, ku duba yanzu kamar irin Sheikh Professor Ibrahim Makari, in ka dube shi, professors masu shekaru irinsa a Najeriya ni dai ban sani ba, amma ba a ce babu ba, amma dai ka gan shi haka masu shekaru irinsa kaɗan ne. Gashi kuma ilimin an tara shi. To amma ku ji duk wannan abin da ya samu, ku wai yana cewa yanzu ne zai fara karatu. Kun ga ai akwai abin dubawa.
Kalubale in ji Hausa.
Kalubale, ƙalubale. To duk da dai mun san shi dakta ya komo, ya zo daga wata bi'a wacce bi'a ce waɗanda suke da yanayin usulubinsu raqiq jiddan da sauransu. To mu kuma muna cikin wani bi'a ne, wani sa'in idan baka sa ƙaho kayi karo ba, wani zai zo ya soke ka kana ji. Dole ne ka sa ƙaho wani sa'in. Wani sa'in za ka rufe ido ne kawai ka sa bakin gilas, wanda ya maka in ka murza shi ya nuna kana kallon sa, sai ka ga shi ma ya sai ga an sassauta. Amma wani abubuwan dole ne take sa yi, dole ne. Amma mun da za su bar mu ma mu shagalta da zikiri ma malam.
Masu zuwa ne.
Shuguluna billahi ashghalana an shugulina bi ghairihi, bika Allahu shuguli la bi ghairika ainahu, wa ma ana fil ahwali an anta ghafil, in ishtaghalu bi an ilahi fa innani la mushtaghilun billahi wal ghairu shaghil, wa ma ana hammazun wala bi namimatin ila an-nasi masha'un wala ana waghil, uqayyidu al af'ali bi qur'ani rabbina wa sunnati maulana alaiha uhamiz. Haka Shehu Nasiru Kabara ya ce.
Insha Allah, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan abubuwa da aka mana. Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, mun saurari Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da wannan taliki. Yasa na ce dole yi taliki, wai ya ce wai kaga yanzu kuma ya ce wai da surutu da yawa. Alhamdulillah, talikinsa akwai waje da ke, wato akwai wani waje da ya haska wanda da yawa wannan babban matsala ce wacce a yau ita ta karya al'umma. Shi ma ba karatun ba, sartsan da ke cikin karatun. Ba zan manta ba, muna cikin karatu shekarun muna yara, akwai wani ya dawo daga jami'ar Madina, ya zo in ya zo ya zauna a kan tabarma ya ta larabci shi ɗaya, ya ta larabci shi ɗayan shi. To sai kawai sai ya je yana ɗan sha'awa, ya ce, ah, karatukan da ake nan ni ma ya kamata na yi. Sai aka ce, ah, ya kamata kai. Sai ce shi no, ai mun karanta hadisi a Madina, kawai abin da ya kamata mu yi luga-luga ɗin nan ne, tun da shi bai yi ba. Sai aka ce to ya kamata ka yi. Sai ya ce to bari ya je ya nemi izini. Ya je ya nemi izini, da wanne zai fara? Aka ce masa ga su Alburda, su Hamziya, su ba da masu. Ya je ya sayo a kasuwa. To ka san akwai sharhi a sama, in ya duba ya gani kuma da yawa tarihi ne, sai ga yana gane tarihi kawai, ko bai gane kai sai ya ce kawai ai na biya jiya. In ya zo sai ya ɗebi shafi 3. To amma kuma ka san manyan malamai, sai aka biye masa ɗan hankali kawai, sai kwana 2 3 kawai ya ce wai shi wannan littafin ma a karan fullawa lokacin mu muna yin deliya. Sai zo ya saurara ya ce, a ai shi littafin da wannan yaron yake yi deliyan nan, ina son yi ma min izinin ta. Ya ce bismillah. Wallahi ya je ɗauko deliya, ni ina yin baiti biyu a rana, baiti biyu nake yi, kuma da yamma na zo ba zan ƙara ba, sai washe gari zan zo ne. Amma wallahi ranar farko da ya dira wa deliya, tan ina bin shi har yadda na ɓaci. Ni abin da ya ɓacin raina cewa nake, to ni wani irin jakin ƙwaƙwalwa nake da shi. Wannan ya zo rana ɗaya da ya ɗauki shafi ɗaya aka biye aka kwafe, na'am na'am kawai na'am, aka yi shafi na biyu ya kwafe, na uku tukun sai ya ce ba komai, da mu je mu duba. Wallahi da ya na kwana 3 sai da na tambaya na, wannan littafin mai amfani shi ne kake yi? Wallahi bai sake dawowa ba. Ya karya kansa, ya gane cewa duk abin da ke yana ɓata lokacinsa ne, bai bi tsarin karatu ko ba zai iya haka ba. To da yawan mu muna da wannan matsala. Abin da ake zuwa idan ka je gaban malami ana koyar da ku fiqhu, ina jin wasu suna mun martani. To irin wannan dalilin sai wani daga cikin manyan malamansu wai he ya rubuta musu cewa ku zo ku gaya masa. Shi wani kira ni, aka makalla, na ce na jinka, ka yi maganan Albani ba shi da malamin hadisi a waje kaza da kaza da kaza. To ai ku malamanku ne suka hana a karanci ilimin hadisi. Sai na ce me yasa malaman suka hana a karanta ilimin hadisi? Akwai malamin da yake karanta hadisi, a wajen karanta ilimin hadisin wai sai ce a daina karantarwa, za a raina annabi. Sai na ce to ai jahilci ne irin naku a fannin ilimin hadisi. Malaman hadisi in ka koma wajen su, duk ilimin balarabe ya tashi a jin larabci ko, amma sun ba da shekarun da akalla sai balarabe ana son ya kai shekara 20 yana ta karatu tun yarantansa bayan ya haddace Qur'ani, amma bai fara ɗaukar littafin hadisi ba. Suna son sai akalla ya kai shekara 18 zuwa 20 kafin a fara ɗaura mai haddasana zuwa ga manzon Allah, saboda girman annabi Muhammadu. Ko da ya haddace Qur'ani na shekara 5, to ba a son a fara ɗaura mai ɗanban ilimin hadisi sai ana son ya kai akalla shekara 20. Wannan ka bibi littattafan malamai duk sun nuna haka. Sai ka zo wajen mutumin da shi kawai yana nan ba abin da ya sani sai karya kan rake, wancan kuma kawai abin da ya sani tallan mazar kwaila, wannan kuma kullun na zaman shan iska a kasuwa. Kawai ka zo ka buɗe mai Bukhari, haddasana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma ƙarya ne, a'udhu billahi. Daga ranan yana ganin annabi Muhammad sa'ansa. Shi yasa he malamai suka fara nuna maka Izziya. Da an ce mai Izziya ya ce wallahi ba a tambaya. Kun san me yasa? Imani. Mai Izziya ma ya faɗa na yadda yaya Maliku zai faɗa ba zan yadda ba, balle annabi Muhammadu. Amma yanzu an mai da jahili gab da annabi. Kamar yanzu maganar Shalbatin, ba ruwansa da mai Izziya. Wani da ka faɗa ce kawo hadisi, kana jin hadisi sai ce an yi hadisin nan ma ta inganta, wai annabi yake so, in bata masa ba bata yi ba. Saka to wallahi mu kula da wannan wajen, waje ne mai hadari. Allah ya tsare mu. Ganan Sheikh Burhanuddin zai gabatar mana da ta'alikin sa, wanda na san ta'alikin sa Zai zamo shine makulli ga wannan zaman mu baki ɗaya. Kuma muna ƙara barka da manya-manyan malaman da suka zo, Dr. Ahmad Tijani Al-Azhari, mai star uku kenan daga Azhar kenan. Alhamdulillah, masha Allah. Shi Ibrahim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ni kalmomi na guda biyu ne zuwa uku. Da farko, kalmar godiya shi babban baƙonmu Dr. Sheikh Ahmad Tijani Azhari. A wannan bawan Allah, kamar yadda shi ma Nasir ya faɗa daga farko cewa mutum ne bahari na ilimi, kogi ne, kuma ga akhlaq, wato ɗabi'a masu kyau, ga tawadu. Dan hakika da gidansu wato ƙananan yara ne fito, afuwan, na ce ƙananan yara a sani da ne ce su ko hawa halali. To da gidan ƙananan yara ne fito, da yanzu na tsamman an ɗauke shi gaban gwamna domin a je a samu naira miliyan 3 tare da shi, a san su a kan kuɗi. Gaskiya har ga Allah, Allah ya mana baiwa a gidan mu su tare da irin wannan bayan Allah. Gaskiya dakto mutum ne mai tsada.
Gaskiya ne.
Wanda ya san shi yake bin media, karatunsa da larabci yake yawa.
Malaraba kuma.
Malarabawa kuma. Dan a jami'ar Azhar za ka ji yana tambayar sunayensu, masu min aina, ka ji mutum ya ce min Pakistan, min Pakistan, ce kai kaza kaza shukuran, ka ji kilas maza da mata larabci ne yake. Babban mutum ne gaskiya. Kuma idan ka ga shahadan da ya yi, ya fita da first class, ce a Najeriya su biyu ne suka je karatu jami'ar Azhar, suka kuma da suka fita da first class a fannin nahawu da sarfu, su Digiri, masters now.
Nahau. Degree, masters. Doctor.
Ai, afwan.
Doctor.
Doctorate. Duka su biyu ne suka yi wannan. Yana karantar da manyan malamai kuma yana talifofi, kuma mutum ne gaskiya mai ikhlasi, mutum maganganunsa akwai tasawuf a ciki, ko gudun duniya, akwai tsoron Allah, akwai tawadi. Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya haɗa mu da shi, mun jima muna abubuwa kuma muna shawarwari da shi, wanda ko da zuwa akwai group da ta zo namu gida, Abdullahi Matin, wanda duk wani buwabi in aka kawo shi wajen, to ga shi ba Nasir, ga shi dakta bai cika ma magana ba, amma an har ya nemi abun nan, to jimlan da yake ja ma an ce ya warware ta yi ta an ce wai Allah ya sa ku cika da imani, wai fasali ɗinkin, wai ɗinkin nama. To gaskiya bari iya yin wannan ba. Allah ya saka mana da alkhairi. Na biyu, bayan Allah ya azurta mu da shi magan shi da kuje na ce ya zo ne dai ai ta'aruf, wai ma'ana a samu sanene ne a tsakani a ga juna. To Allah Ubangiji ya saka masa da mafi kyan alkhairi. Gaskiya babban mutum ne fa, duk yanda kake tsammani ya wuce haka. A duniya yake da almajirai. Sannan ga Shoma Nasir, Nasir Sunnati, da har ga Allah Shoma Nasir a irin karatu irin namu, idan kana neman wuta to ka samu shi a gurface.
Astaghfirullah. Mai magani ba ya dafa ƙwashi.
Eh, shi kwamanda ne yawa, shi yana jan wato bataliya ne na kazanci, akwai atilari, akwai amu. An ce atilari sun fi amu ma laifin kuma je, to shi sha fate kwamanda ne a wani su biya kashe Muhammad Nasir. Har ga Allah su kansu wahabiyawa in dai a bi ka sannan a ɗaure ka kaga garin motsi. To Allah ya saka masa alkhairi. Kuma shi ma na fati, Allah ya saka masa alkhairi. Ni ne mai masauki, bari mu wani dogon bayani ba ina fahimci doctor, mu ne masu masauki ya fuwa, bari samin jayi.
Mu ne masu masaukai. Kai ka zo na ƙarshe ne.
Kai ne na ƙarshe.
Da ni ne na ƙarshe, mu ne masu masauki. To ya gaji har ga Allah ya sani barin da komai ba, amma ya mana maganganu ya kamata mu koma makaranta. Wani lokuta da ya fara cikin maganarsa cewa wato da in ka samu za ka ga su ne duk da ƙyar ka ɗan izala wahabi, wato bai yi karatu a gurin yan ɗariƙa ba. To amma yanzu suna neman su karɓi wannan abu. To gaskiya kamata mu faɗa ma kanmu abin da ya kashe zaurika kenan. Malamin zaure dai zo zauna ba masu ɗaukan ma littafin. Wallahi ya zo ya zauna karatun ina babu, sai duniya kawai. Yawa duniya kawai aka sa gaba. Kuma yadda malamin dariya yake cewa fadilun bi duniya Yawa kuma menene bi doktor baitin mutajahil ne ko ne Eh, mutaballidi.
Basirin naƙilin. Addini mutaballidi.
Ya ga a duniya mutum ya san harka, ya san harkoki na neman kuɗi. Yanzu gidan blog ne yake ci, yanzu fiye gidan fiye wata, amma bai san addini ba. Ina da mu je? Musamman a janibin mutanen ba himma, wallahi ba himma, wallahi ba mu da himma. Ba na so na yi kara na yi magana biya da kulle makanin Eh, amma gaskiya ɗan uwana, ko da mutum mai ƙoƙari ne da ka ga akwai wasu abubuwa da ya kamata a masa na ƙarin ƙarfafa gwiwa, amma su ya ga nasu abin takaici.
Makal.
Na taɓa zuwa, mun taɓa zuwa shagon wani mai kaset wace, sai wani ya tsokane shi, dama mutumin su ne, ya ce masa dan waye ma babu ma kasa sunan malamin mu ko wani shaida ma babu. Sai ya ɗauko wasu plate ɗin shehi ya ce ai mutanen ku ne ba su sayan kasa irin na mutanen mu.
Inna lillahi.
Ya ce yanzu ga wasu plate yana da shi shi, amma sun daɗe ba zo an saya ba. Gaskiya mutanen mu ni kiran da nake yi, muna da rauni koma neman ilimi. Kar a zuwa wai gari abin da doctor ke faɗa da ba wanda zai ɗaga kai a cikin su bai karatu a gurin ɗariƙa ba. Kar kuma yanzu a zuwa na suna ci ba wani wanda zai yi karatu.
Tunda a jami'a suke ba.
Sauƙaƙe, eh, inda ka suna ta mamaye jami'a, suna ta mamaye wurare. Kuma me yasa wannan da mai zuhudi ne yake faɗa wai wa haza shuguluhu dan umu jam'u wa haza gafilun shab'anu lahi. Wannan damuwarsa kullum ya dai tara, ya dai zamo kaza, wannan kuma ya ƙoshi kullum wasa. To fasarar menene hurru ko lil mamluki abdan. Ke a wayi gari ɗa ya zamo bawa ma bawan gidansu. Ba da mutum ne bawan gidanku ya zo ya zamo kai ne kuma ko koma masa. To gaskiya ni abin da nake kira kenan a taƙaice, Allah ya saka ma doktor da alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya, kuma Allah ya koma da shi can Masar lafiya, kuma Allah ya gwada mana wata rana mu ma da za mu je har can Masar mu ziyarce shi. Eh, alfarman shugaba na Muhammadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yan uwa ya haƙuri, za mu yi addu'a sabida akwai babban malami. Akramakumullah, kai mana addu'a. Bismillah, kai mana addu'a. Bismillah, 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 akramakumullah. Wanda shi ya zo tare da jama'a wanda sun zo daga wani gari, kuma su ma sun zo su wannan zama. Allah saka masa alkhairi. Ga waje ka zo ka zauna kai mana addu'a. Kuma lallai Dakta, akwai wani abin da na fahimta a cikin jawabin shi Abul Fati wanda bismillah. Wai Hausa suna ce duk wanda ya bar gida, gida ta bar shi. Dan na ji Dakta ya fassara da ibaran in lam takun ziban ya kuɗi kan sai ya amma dai kamar yadda Shabrani ya ce li kulli makan makan. To Allah ya taimake mu, masha Allah. Bismillah.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki.
Amin.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وسيئاتنا توفنا ولا تجعلنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
سر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Saka.
Alhamdulillah.